Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ‘yan uwa masu sauraron mu a wannan tasha mai albarka, Ubangiji ta'ala muna roƙonka, idan da wanda yake aikata kuskure ko wata ɓarna ko ganganci ko wani abin da Allah baya so, Allah ta'ala maɗaukakin sarki, Allah ka ba shi ikon denawa kafin ranar mutuwarsa. A ‘yan uwa masu bibiyan mu a wannan zaure mai albarka, ya Allah ta'ala maɗaukakin sarki, Allah ka kawo kowa rahama da yanda zai yi, da yanda zai samu abin da zai rufa wa kansa asiri. A ‘yan uwa, masifu sun yi yawa, talauci ya yi yawa, ƙunci ya yi yawa, bashi ya yi yawa, rashin kwanciyar hankali ya yi yawa, ga matsalolin rayuwa, ga rashin tausayi na al'umma, ga rashin jin ƙan juna, ga munafurci, ga hassada, ga sata, ga dukkanin wani abubuwa na fasadi sun tabbata a kanmu. Amma wasu abubuwan suna tafiya ne haɗe da jarrabawa. A lokacin da mutum ya wayi gari babu, to fa yana iya yin dukkanin wani abu wanda yake bai kamata ya yi ba ko bai dace ya yi ba. Ka tashi kana da ‘ya'ya biyu, ga ka a gidan haya, ga matarka da ciki, ga lokacin marka-marka, ga ɗakinka ya fara yoyo, ga kuɗin hayar sun ƙare, sannan ga shi kuma kana cikin hali na rashin abinci, ga kuɗin makaranta ya ƙare. Ka ga a daidai wannan lokaci dole ne zuciyarka dukkanin abin da kake tunani yaya za ka yi ka samu, ba yaya za ka yi ka haɗu da Allah lami lafiya ba. Saboda haka ‘yan uwana, ina jan kunnen mu, duk lokacin da abubuwa suka yi tsanani, to mu koma da lamarinmu zuwa ga Allah. Domin Allah shi ne wa huwa yud'imu wa la yud'amu wa huwa yujiru wa la yujaru alaihi, sarki mai isa mai iko, sarkin da ba shi da farko ba shi da ƙarshe, kuma haka ne shi ne mai gabas, shi ne mai yamma, shi ne mai kudu, shi ne mai arewa. To wannan sarki ya ba mu abubuwa da yawa wanda za mu iya yi a lokacin da muke cikin ƙuncin rayuwa. Wannan sirri mun yi ƙoƙarin fitar da shi dangane da abubuwa da suka shafi musamman bashi ya ma mutane yawa. Wanda ya tabbatar da cewa yana cikin halin bashi ko karyewar jari ko kuma shiga wani abu wanda ya rasa yanda zai yi ya samu mafita. To ga wannan mafita mun fitar da ita domin soyayyarmu da Allah da kuma Annabi Muhammadu. Wannan abu ana yin shi akan matsala in dai ta babu ce, in dai harka ce ta babu, to wannan in Allah ya so ya yarda idan aka yi shi Allah yana kawo mafita. Ba za ka gansu a zube ba ne sai dai ka ɗiba, amma a hanyar ka da kake cin abincinka Allah zai buɗa maka, kuma Allah zai sanya maka hanyoyi cikin sauƙi wanda zai zamanto cewa wahala dai ta ƙuti yoman, in Allah ya yarda Allah zai raba ka da ita.